Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal muhajjalina sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samadu ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Alhamdulillah, masha Allah jama'a, assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Wannan karo ma muna tare da dan uwa wato Malam Usman wanda muka mashi laƙabi da Majzubul Faida. Za mu ɗora daga inda muka tsaya, ko kuma in ce inda muka saba gabatar da fa'idoji da asrar daban-daban. Akramakallah, barka da wannan lokaci.
Masha Allah, kana ina ma malam barka da zuwa, Allah kuma ya saka ya muku da alkhairi da ƙoƙari da ake tawa bayin Allah.
To amin amin, Allah ya taimaka. To Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin. Allah farman annabi.
Yau insha Allah rabbi za mu shiga cikin sirri ne na bugu na wani sirri da yake fitar da nahanu narzuquka.
Na'am. Uka Allahu akbar.
Kafin nan dai masu kasancewa tare da mu a shafukanmu musamman Facebook mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai YouTube channel ɗinmu shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation.
Wato kana Na'am.
Muna godiya da addu'a da fatan alkhairi da yadda ake tare da mu a koda yaushe. Sannan lambar mu da muka saba bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan 234 81 33 33 22 89, ita ce lambar da muke amfani da ita, masha Allah. To akarmakalla, shi wannan bugu da ake kira yau fa da ka zo.
Na'am. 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 Nahnu Na'am.
In aka sa alifi sai a sa shidda,
Na'am. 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 Na'am.
sai a sa takwas,
Na'am. Na'am.
sai a sa ɗaya, sai a sa huɗu,
Na'am. Na'am.
sai a sa biyu,
Na'am.
sai a sa bakwai, sai a sa shida,
Na'am. Na'am.
sai a yi sifili a nan baya,
Na'am.
ko a yi sifilin ko a ƙyale shi. To ana karanta siɗar nan da yau fa da ka zo.
Na'am. Yau ka zo. Na'am. Yau fada ka zo.
Na'am, yau fa da ka zo.
Na'am. Akarmakullahu.
Na'am.
Kowa ahlul hisabi wato suna da wata fikira wadda take.
To wannan, to yauwa shi ne wanda idan ka rubuta haka yau fa
Na'am. Yau. Na'am. Fa bi alifi. Na'am.
da
Na'am.
ka zo,
Ka zo. Na'am. Shikenan. Na'am.
haka zai ba da ba?
Na'am.
Yau fa da ka zo.
Fada ka zo. Wato wanda ya san me ake nufi da fada, to ita ce hadara ta Allah wadda kake ga ka ga Allah,
Na'am, na'am, ga ka ga Allah. To sai a buga,
babu wani wanda a maki tsakani.
gaskiya ne. To sai a buga da uku.
Shine ma'ana fadan Allah. Na'am.
Idan aka buga da uku, ma'ana kulkin ita ce uku, wannan sidarar ita ce yau fa da ka zo.
Na'am.
To idan aka buga sai a ce jauhi ya, sai a sa uku a ƙasan bakwai, sai a ce jaza'a kun, sai ya zama sifili nan, sai ta dawo nan, sai ya zama biyu ko 20 kenan.
Harfu jim. Na'am. Na'am. Da koma biyu. Na'am. Na'am.
Sai a ce bajawun, sai a ƙara buga da uku, jadabi ya, sai ya zama bakwai ko?
Na'am. Na'am.
Sai a buga da uku a ce jailun, sannan sai a buga da uku sai a ce jahada kun, ya zama biyar ko?
Jail. Jahada. Na'am.
Sai a buga da uku sai a ce jauhi ya, ya zama biyar nan mako.
Jau. Yum.
Sai a ƙara buga da uku sai a ce jailun, sai a ƙara biyu, ita ce ake kira ziyada ƙari ba?
Jailun. Na'am. Na'am. Ya zama na hannu ɗin kenan.
So sai ya zama biyar ko? To kaga in aka samu sai a samu
Na'am. Na hannu. Na'am.
nunin, sai ha ƙarami, sai nunin na hannu ko?
Na'am. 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 Nar.
To sai a ƙara sa nunin, sai a yanke da ra'un nar, sai a sa zaira, sai a sa ƙafun, to sai a ja, sai a yanke da kaulasan.
Na'am. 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 Wannan. Na'am.
To shi wannan sifilin ana rubuta Allahu ne haka, sai a jawo, sai a yi hakurin cikin wannan ainihin sifilin.
Na'am. A cikin shi. Na'am. Na'am. A ƙasa. Na'am.
To sai a rubuta buƙata a tsakiya a ciki, haka ake aikin.
Bukata a tsakiya. Allah. Na'am. Allahu akbar.
Yawwa, so shi ne
Na'am. Wato yau fa da ka zo mu ko ne mu za mu azarta ka.
na hannu na rizuƙuka mu ku mu zama a in ji Allah cikin suratul Daha, cikin suratul Dahi.
Daha.
A ƙira'a ta Warash zaka ga aya ce ta 131, amma a ƙira'a ta Hafs zaka ga aya ce ta 132, wanda ayar tana farawa kamar haka: wa murhalaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu Narzuquka wal aqibatu littaqwa.
Allahu akbar. Na'am. Tin ɗaya. Na'am. Inda biyu. Na'am. Qad Allahu akbar.
To wannan cikin suratul to sai aka ɗauko kalmar nahanu narzuquka.
Na'am, mu ne muke azzarta ka.
Na'am, to Na'am, to wannan haka sirrin yake fita.
abincin da zaka ci. Na'am.
So idan sirrin ya fita a haka, shine ake karanta tunda aya tana cikin suratul Dahe ne.
na'am, Na'am.
So ana karanta suratul Dahe kafa 14.
Na'am.
Dahe ba?
Wai adadin ismu Wahhab.
Yau wato bayan an karanta Dahe 14 sai a karanta ya Samadu.
Kuma shi adadin Dahe ɗin sunan Sayyidul Wujudi.
Sayyidul Wujudi. Kuma Dahe ɗin ai zai bada 14 ba?
14 shi ma Dahe da kuma ainihin
in ka tare Dahe da'un tara ha babba sai ya zama 14.
biyar 14. Na'am.
To kuma sannan adadin sunan Allah Wahhabu 14 shi ma.
na'am, Wahhabu 14.
To ana karanta suratul Dahe ɗin kafa 14.
Na'am.
To sai kuma ita Dahe ɗin a cikin ƙira'a ta Warash, ai tana da aya ne 134.
Huɗu. Na'am.
Adadin sunan Allah Samadu.
Samadu. Allah Samad. Na'am.
Samadu yana ɗaukar adadi 134 ba?
Da huɗu.
Yawwa, to kuma adadin yawan ayoyin Dahe kenan.
Abin nan na kuda na duka ɗin shi wato dalaka.
Yawwa, to a ƙira'a ta ɓangaren Warash kenan.
Na'am.
Amma a ɓangaren ƙira'a ta Hafs zai kama aya ne 135.
Na'am.
Saboda kaga a ƙira'a ta Hafs Dahe sun bata matsayin aya ɗaya.
na'am Ƙwarai
To amma a ƙira'a ta Warash Dahe ma anzalna alaikal Qur'an litashqa ita ce aya ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka dai a ƙira'a ta Warash in muka ɗauki 134, to ana karanta ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu.
Na'am.
134, sai ka buga sau 134.
Na'am.
In ka ce yayiƙa, ka ce jailun, Daimun, sai ya ƙarasa 134.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ka ce jailun ya zama shidda.
Na'am.
Sai jajadun ya zama 13 ko?
Na'am.
Sai ya zama nan bakwai.
Bakwai.
Sai jadabi ya zama huɗu nan. Sai ya ƙarasa 134.
Na'am.
Sai a ce daimun ya zama takwas ko?
Na'am. Takwas, ya zama takwas.
Yawwa, sai a ce jadabi ya ya zama tara ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya zama nan huɗu ko? Sai nan huɗu ko?
Na'am.
Sai da dawiya.
Na'am.
To kaga ya zama 17,956.
Na'am.
To wannan shine zai zama adadin da ake karanta ya Samadun ba?
Na'am.
134 sau 134.
Na'am.
To zai bada 17,000 da abin da ya shafi da 956.
Na'am. da ɗari tara da shida.
Eh, insha Allah.
Wannan shine adadin da za a karanta shi.
Bayan an karanta ya Samadun, an karanta ta kafa Na iya cewa bayan an karanta ta kafa Wahabu.
Na'am. Wahabu, na'am.
Ma'ana kai Dahe ɗin an karanta ta kafa 14, Sai a karanta ya Samadu, ya Samadu 17,956.
14. Na'am.
So haka ake aikin. Jalabi ne mai matukan ƙarfin gaske, wanda ƙwaranci akan yi shi tsawon kwana 14.
Allahu akbar. Na'am.
So kullum za a yi aikin haka. Sirri ne babba.
Ita da suratul Dahin ita ce za a fara karantawa.
Yawwa, Karanta 14 ba?
Kafa 14.
Sannan sai a karanta ya Samadu, ya Samadu.
Samadu shi kuma 17,000
17,956. Yawwa, to shine adadin 134 ɗin sau 134 ba?
Na'am, ma'ana an buge shi da kansa kenan.
An buge shi da kansa.
Na'am.
So shine zai bada wannan adadin insha Allah.
Fi nafsihi.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi.